Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To baba, za mu so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Lallai ni ne Usman ibn Ahmad, Imam Ahmad.
Masha Allah baba. Za mu so ka ɗan ba mu takaitaccen tarihinka dangane da gwagwarmaya.
To hakika lalle a gwagwarmaya ba zan ce na juma sosai ba. Amma lallai an ci shekaru dai aƙalla ba zan iya cewa daidai da yake ban ƙyasta a lokacin da ni na fara gwagwarmaya ɗin nan ba. Amma lokacin da na fara gwagwarmaya ɗin nan lallai yara tanta. Domin lokacin da na san na fara gwagwarmaya don da lokacin da mafatin Imamu Khomeini. Domin ina tuna lokacin da aka zo ana zagawa, to wannan abu sai na ga lallai hakika ya abin nan ɗina. Da kuma muna zaune da wani Izala muke zaune. Shi ne yake ta ƙoƙarin karance-karance, yana iya karantar gaskiya. To a wannan lokacin shi sai ya da shi ga inda fi kamata ya koma. Ni kuma sai na ga lalle to ni kuma ga inda ya kamata in koma. To shi ne muna dai zaune ba wani matsala. Shi ya ce wane yau zan koma Izala. Ni kuma na ce to lallai ni kuma ga inda nake so in koma. Muka yi zama da shi na tsawon lokaci ba matsala. Wanda har a yanzu muna tuna in muka haɗu muna gaisuwan mu ba wani fitina. Ba mu shigar da tsama tsakaninmu da ni da shi ba. To, so lokacin da dai ya kasance har na fara tafiye-tafiye ina gani shekaru yana zuwa akwai yiwuwan Usubu don haifuwarsa ne na sani lokacin da na fara so in tafi Zaria. To wannan lokacin lalle an samu matsala saboda iyalai. Don na barta tana jego kuma ga halin da ake gani lalle zan tafi wurin da ba a san lalle inda zan tafi ba. To an samu tashin hankali mai tsanani. To har na je dai na dawo, Allah dawo da ni lafiya. To daga wannan dai muke ci gaba da gwagwarmaya har i kawo wannan lokaci. To lallai can tsakiya dai na san lokacin da na sani idan har za a yi wani abu, to daga baya dai na san ana gayyatan Malam Ɗalibi. Shi ne wanda dai in Malam Abubakar zai gabatar ɗin sai an gabatar da shi. Shi ne zai yi wa'azi in ya buɗe sannan a ci gaba da komai da komai. Wannan na san lokacin da ana yi a wancan wajen gidan Idrisa Madaki wannan abin nan ɗin kamar lokacin gidan Abubakar Maina wannan wajen kamar shi ne headquarter na ƴan uwa.
Masha Allah. To baba, ta wace hanya ka fara fahimtar harkar nan?
To gaskiya inda na fahimci harkar nan lallai a lokacin da ake maganganu cewa tun a ana maganar lokacin faɗan Khomeini da Saddam Hussein ɗin nan. To a nan nake jin sunakensu, to nan na fahimci cewa to har sai aka zo ga wannan lokacin da na ga wannan dai rasuwar Imamu Khomeini. To a wannan shine ni dai na fahimci wannan lamari sosai. Amma a lokacin ina zaune da wani banda wannan ɗin, a Malam Adamu ɗan gidan Sulebori. Shi ma kamar da ya taɓa harka. To daga baya dai a kansa shi wannan shi ne ma na mafi gogewa da sani. Amma shi yanzu wala Allah ma shi ko yana raye ko ma ya rasu ko yana gwagwarmayin ya rasu ban sani ba.
Masha Allah baba. A harkar nan wata waƙiya ne ka fuskanta wanda ba za ka taɓa mantawa da ita ba?
To lalle waƙi'o'in da ba zan manta da su ba suna nan. Na farko dai sai in fara da na Abacha. Wanda wannan waƙen Abacha da ta faru, aka yi ƙoƙari don lokacin aka ce za mu fita. Sai aka ce idan za mu fita kuma lalle yana da kyau mu cire siffanmu saboda ya yi a tare mu hanya a hana mu wucewa. Na farko dai shine sai aka ce to gemunan nan alama ne. Sai aka ce kowa ya ɗan rage gemunsa yanda zai iya wucewa. To nan sai muka rarrage gemunanmu sai muka wuce. To da muka je ni lokacin da muke tafiya da ni da abokina, to sai motan da muka shiga ya kasance akwai Harisawa sai kuma Sistoti. Zuwar mu kenan Zaria. To sai aka ce abin ba a Zaria ba za a wuce Kaduna. To sai su waɗannan ma'aikata ne sai suka bar mu, mata suka bar mu sai ya zama mu biyu. Sai muka rasa inda za mu samu mota.
Wanda za mu tafi Kaduna. To muna da wuri haka, sai Amirin Yola ya zo. Domin shi ne shi mana, to ku san yadda za ku yi, ga inda za a tafi. Muna nan sai Allah ya kawo wasu 'yan Kano, su ma sun zo irin namu. To sai suka yi mana juye, suka cire mata, sai mu muka tafi, ni da abokina muka shiga motar Kano. To mun ai Abuja, ai Kaduna, mun shiga Kaduna kenan. Shi ne muka haɗu da mutane, su ce an gama, da Allah a koma. Mun fito za mu komo. To kafin mu shiga mota, na tafi da wani zai tsaya, abokin na. Lokacin su kuma sojoji sun fito suna sa gate. To da suka suna sa gate ɗin nan, sai suka kama shi, ya fita zai abin nan. Sai na fahimci ba wai abin da ya tsaya zai yi buƙata ɗin ne suka kama shi, suna so su yi kamu. To za mu shiga, na ce to kwamandan namu, na ce fa to an kama ɗan uwa. To shine da lokacin muka sha, sai suka kaman lokacin sun fara tarewa kenan, abun bai yi ƙarfi ba. Sai suka yi maza ƙoƙari suka ba mu wannan mutum muka taho.
To, masha Allah. Baba, za mu so ka ɗan mana kira ga matasanmu game da harka da kuma dogaro da kai. Dan so za mu so ka mana kira ga matasanmu da kuma dogaro da kai.
To lalle kam zan kira ku da cewa lalle abin akwai juriya da haƙuri. Kuma lalle ɗin maganan dogaro akwai. Domin kaga wannan tunda mu muka fara, mun sani duk abin da muka yi, za mu zo mu yi noma, mu yi menene, da shi muka dogara har Allah ya kawo mu wannan. To ku ɗin ma fa yanzu dole sai kun jajirce. Wato wanda ba shi da sana'a ya san lalle yana da sana'a. Domin da sana'a ya kamata a dogara. Don kaga duka in ba sana'a abin ba zai yi ba. A'a sana'a ne, a'a noma ne, a'a kiwo ne, domin lalle ba zai yi ba sai da wani abu. Tunda mun san wannan abu yanda yake tafiya, addini dole ne zai zama irin wannan sai da kuɗi. Za a zo tafiya dole sai da kuɗi. Wani abu zai faru sai da kuɗi. To lalle kuɗi ɗin dole ne abun nema ne ga dukkan matashi.
Masha Allah baba. UG Channel TV tana miƙa matuƙar godiyanta bisa ba mu lokacin da kai mana, da kuma sai mu ce ma Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi wa rabbi.